إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 15 ko? 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 3 shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 15 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara, wanda har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baƙara. Mun tsaya a ayar da ta gabata akan aya ta 97. Kafin ci gaba da karatu, wannan yana tambaya dangane da cewa, ban san menene abin tambayar a ciki ba, cewa yaro da aka haifa babu haƙiƙa ba zai yi ceto ga iyayen shi ba ranar alƙiyama. To ban sani ba tabbatarwa ne ko kuma menene abin da ake nema a cikin bayanin. Kawai an ce yaro da aka haifa babu haƙiƙa ba zai yi ceto ga iyayen shi ba ranar alƙiyama. Ce ana tambayar haka ne ko ba haka ba ne, ko kuma menene tambayar a ciki ba, ko akwai mai tambayar a idan ana magana akan shin haka ne wannan ɗin ko ba haka ba ne, wannan yana cikin ma'anonin da wasu malamai suka fassara hadisin da shi. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk ɗa da aka haifa murtahinun bi aqiqatihi, yana rataye ne da aƙiƙar shi. Daga cikin fassarar da wasu malamai suka yi mai, suka ce ma'anar shi ceton shi, ceton da ɗa yake yi ma iyaye. Idan yaro ya rasu yana ƙarami, an ce yana cikin waɗanda za su yi ceto ga iyayensu. To suka ce wannan ceton murtahinun bi aqiqatihi, yana ratayuwa ne da aƙiƙa da aka yi ma yaro. Mana banda wanda ba a yi mai aƙiƙa ba, wannan ceton ba zai samu wannan damar ba. Shine ma'anar kullu mauludin murtahinun ko kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi. Duk wani ɗa da aka haifa yana rataye ne da wannan aƙiƙar da aka yanka mishi, ma'ana don samun ceto ga iyayen shi ranar alƙiyama. Amma ba yana nuna kuma wanda ba su yi ba kuma ba za su samu ceto ta wata hanya daban ba. Ana magana ta wannan ɓangare, ɓangaren ‘ya'ya da suka mutu suna ƙanana da kuma ceton da za su yi ga iyayensu. Domin ita kanta aƙiƙar malamai sun yi saɓani a kai, shin wajibi ce ko sunna ce mu'akkada?
Akwai maganganu, aksarin malamai sun tafi akan cewa ba wajibi ba ce, amma akwai malaman da suka tafi akan wajabcin aƙiƙa. Da haka idan wajibi ce, mutum yana da dama bai yi ba, ya yi saɓo, ya yi zunubi, kuma Allah zai kama shi a kai. Shi ne bambanci. Sai kuma wannan yana cewa, ina so a yi man ƙarin bayani akan ƙarin bayani dangane da maganar hul'i. Shi hul'i ake cewa, ba hul'i ba. Hul'i shine mace ta nemi saki ta hanyar bayar da wani abu ga mijin da suka yi ittifaƙi a kai domin ya sake ta. Asali shari'a ta sanya saki ne a hannun namiji, shine yake da damar da zai yi saki. Ba ma ana kai matakin da akan ba mace damar ta yi hul'i domin rabuwa da mijinta idan sharuɗan hakan sun tabbata, dalilan da za su sa a yi hul'i ya tabbata, kamar yadda ya faru a ƙissar matar Thabit ibn Qais radiyallahu an, wadda ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce, ya Rasulallah, mijina Thabit ibn Qais bana zargin shi akan wani abu na addini ko ɗabi'u, ma'ana ban ce yana da wata matsala a addinin shi ba ko a ɗabi'un shi ko a halayen shi, amma ni dai akrahul kufra ba'da islam, ina jin tsoron butulci, ma'ana in kafirce mai, ba zan iya yi mai ɗa'a ba, ba zan iya yi mai biyayya ba, ba zan iya zama tare da shi a matsayin mata in mai biyayya ta aure ba. Da haka ni abin da nake jin tsoro kenan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a taruddina alaihi hadiqatahu, zaki mayar mai da gonar shi, gonar da ya baki a sadaki, zaki mayar mai? Ta ce za ta mayar. Da haka ta mayar mai, aka yi hul'i a tsakaninsu. To ba dole ba ana nufin abin da mutum zai yi hul'i da shi a bayar sai an ba da sadaki ba. Nawa ya bayar sadaki a mayar mai da sadakin shi, ko nawa ake yin aure a mayar mai da kuɗin da zai yi aure. A'a, abin da aka yi ittifaƙi kawai a tsakani, sawa'un ya kai abin da ya kashe ko bai kai ba, sawa'un ya kai sadaki ko bai kai ba, ko nawa aka yi ittifaƙi aka yarjejeniya za ta ba da kaza a sawwaƙe mata, shi kenan hul'i ya tabbata. Idan kuma mutum ya ga cewa ya gamsu shi karan kan shi, bari ya sawwaƙe mata ba tare da wani abu ba, shi kenan ya yi. Amma hul'i shi idan an yi babu idda ta saki, ko babu idda da za a yi ta wannan tsawon lokacin, ana yin idda ne kawai ta jini ɗaya a hul'i, shi kenan an gama. Sannan babu kome, ba za a ce an mayar da ita ba. In aka yi hul'i shi kenan sai ta je ta yi aure, sai an yi wani sabon auren da sabon sadaki sannan. Amma ba za a ce an dawo da ita kamar yadda idan saki ne aka yi wanda ba kul'i ba, da sauran dai hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da wannan. Wallahu alam. Mun tsaya akan aya ta 80 da 97 ko? Na'am, za mu sake tashi kan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am. Mun ji Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan su waɗannan Yahudawa da kuma irin miyagun aƙidun da suke ɗauke da shi. Daga cikin miyagun aƙidunsu su ne cewa mala'ika Jibril alaihi salam abokin adawarsu ne, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani akan wannan da cewa ƙulka ce musu man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance abokin adawa ne shi ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. To ku sani cewa shi mala'ika Jibril ɗin nan shi ne muka saukar da shi, muka aiko shi, ya zo ya saukar da Alƙur'ani a zuciyarka da izinin Allah, ma'ana da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala yake yin wannan aikin. Sannan wannan Alƙur'anin da ya saukar a zuciyarka musaddiqan lima bayna yadai, yana gasgata littattafan da suka gabace shi a baya waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wanda yake nuna gaba ɗayansu daga maɓuɓɓuga guda ɗaya ake karɓo su tunda suka zama iri ɗaya. Sannan wa hudan, shi kuma Alƙur'anin da aka saukar a zuciyarka littafi ne wanda ya zama shiriya, wa bushra, kuma ya zama bishara lil mu'minina, ga muminai. Abinda ake ce ma shiriya, hudan a Larabci shine ad-dalilu wal burhan, dalili wanda zai rinka nuna maka inda zaka bi, zai rinka ɗora ka a hanyar da zaka rinka bi. Wanda yake masanin hanya yake jagorantar mutane wurin tafiya shine ake ce mai alhadi, wanda yake mai nuna ma mutane hanya, mai shiryar da mutane inda ya kamata a bi. Da haka Alƙur'ani Allah ya sifanta shi da cewa hudan ne, shiriya ne shi, wanda yake jan mutane in suna bin shi to zai rinka jansu yana nuna musu hanya, ga abin da ya kamata ku bi, ga inda ya kamata ku bi, har a kai mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka Alƙur'ani shiriya ne ga al'umma ta kowane ɓangare na rayuwa. Al'imamu Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala yana cewa an kira Alƙur'ani da suna shiriya ne saboda muminai da shi suke shiryuwa. Muminai gaba ɗaya suna ɗaukar Alƙur'ani da shi ne matsayin abin shiryuwarsu, da shi suke gane hanya, da shi suke gane aikin da ya kamata su yi, da shi suke gane aikin da ya kamata su bari. Sai suka aje Alƙur'ani a matsayin shi ne jagoransu, wanda shi ne yake jan su zuwa ga umarni da hani. In an ce a yi, a yi, in an ce a bari, a bari. Sannan kuma suka ɗauki Alƙur'ani a matsayin jagora a ɓangaren abin da ya shafi halal da haram. Shi ne yake nuna musu ina ne halal take, ina ne kuma haram take. Da haka ya ce shi ne shi ya sa aka kira Alƙur'ani da suna hudan, da suna shiriya da wannan ma'anar. Domin shiriya ko mai shiryarwa shine duk wanda ya shiga gaba, kai kuma kake bin shi a baya, duk inda ya bi kake bi, to wannan shine alhadi, mai shiryarwa. Da haka Alƙur'ani ya zama shiriya saboda shine a gaba a wurin muminai, shine suke bi, duk inda ya bi za su bi, inda ya tsaya za su tsaya. To wannan shine ma'anar shiriyar da aka ce Alƙur'ani ya zama shiriya ga mutane. Sannan kuma an ce shiriya ne shi lil mu'minin, ga muminai, ba ce shiriya ga kowa da kowa ba. Bayan a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ƙur'ani shiriya ne ga kowa da kowa. Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Allah ya ce watan Ramadan wata ne wanda Allah ya fara saukar da Alƙur'ani a cikin shi, kuma ƙur'anin ya zama hudan linnas, shiriya ne ga mutane. A nan ba a ce hudan lil mu'minina ba, ba a ce hudan lil muttaqina ba, sai aka ce shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Aka keɓance shi, aka yi umumin lafazin ga mutane. A nan kuma aka ce hudan wa bushra lil mu'minin. A can a baya a farkon surar Allah ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu taƙawa. A nan aka ce shiriya ne ga masu imani. A can kuma aka ce hudan linnas, shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Da aka yaushe ƙur'ani yake zama shiriya ga masu taƙawa, ga muminai, yaushe kuma yake zama shiriya ga dukkan mutane gaba ɗaya? Fahimtar wannan yana da alaƙa da sanin nau'o'in shiriya. Shiriya kashi biyu ce. Shiriya ta kasu kashi biyu. Akwai hidayatul bayan wal irshad, akwai kuma hidayatul tawfiq. Hidayatul bayan wal irshad shine shiriya ta bayani da isar da saƙo. Idan mutum ya zo ya isar da saƙo, ya yi bayani, ya gamsar, za a ce ya yi me? Ya isar da shiriya ko ya shiryar. Yanzu waɗannan mutanen da suka saurari wannan bayanin sun samu hidayatul bayan wal irshad, sun sami shiriya ta bayani da kuma shiryarwa, an yi musu bayani. Yanzu me ya rage? Saura hidayatul tawfiq, hidaya ta datarwa, wadda ita kuma Allah ne kawai yake yi ma mutum. Ka ji bayani, ka ji wa'azi, ka ji komai, amma ka karɓa a zuciyarka, ka yadda ka yi aiki da shi, to wannan sai wanda Allah ya ba hidayatul tawfiq. Amma hidayatul bayan shine a samu wanda zai zo ya muku bayani, ya muku wa'azi, ya isar muku da saƙon Allah, ya muku bayani, wannan halal ne, wannan haram ne. To wannan kun sami hidayatul bayan wal irshad. Shi yasa wannan hidayar ta bayani da shiryarwa Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai manzon Allah kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Anan aka danganta shiriya zuwa gawa? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin hidayatul bayan wal irshad. Bana kana ma mutane bayani, kana bayanin ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah, wannan shine hidayatul bayan wal irshad. Hidayatul tawfiq kuma mutum ya karɓa, ya yi imani ko ya yi aiki da abin da ake kiran shi a kai, wannan aikin Allah ne. Shi yasa sai Allah ya ce ma manzon Allah akan wannan hidayar, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kaga dama. Duk yadda ka so ka shiryar da mutum, ba za ka iya shiryar da shi ba, sai dai kai mai hidayatul bayan wal irshad. Amma hidayatul tawfiq, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda ya kaga dama, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama a hidayatul tawfiq kenan. Da haka idan aka ce Alƙur'ani shiriya ne ga muminai, shiriya ne ga masu taƙawa, wacce shiriyar ake nufi? Shiriyar tawfiq, hidayatul tawfiq, shiriya na wanda za su karɓi abin kuma su yi aiki da shi. Suwaye suke karɓa su yi aiki da shi? Su ne masu taƙawa, su ne masu imani, su ne suke karɓan shiriyar su yi aiki da ita. Da haka sai an tashi magana sai a ce ƙur'ani hudan lil muttaqin ne, sai a ce alƙur'ani hudan wa bushra lil mu'minina ne. Amma a hidayatul tawfiq, hidayatul bayan wal irshad kuma sai a ce hudan linnas, ƙur'ani shiriya ne ga mutane gaba ɗaya, domin bayani ne filla filla Allah ya yi a kai, kowa yana ji, yana ganewa, yana fahimta. Abin da ya rage shi ne mai karɓan abin da aiki da shi, wannan kuma aikin Allah ne.
Shi yasa mutum kullum yake addu'a yana roƙon Allah cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Domin zai iya yiwuwa a zo a yi maka duk bayanin da za a yi maka na duniya, amma Allah bai datar da kai da hidayatut tawfiq ba, ba za ka iya karɓa ba, ba za ka iya bi ba, ba za ka iya aiki da shi ba. Balma wani zai gane, ya gane gaskiyar, ya fahimci abin da yake kai kuskure ne, ɓata ne, ba daidai ba ne, amma kuma ba zai iya bari ba, saboda bai sami hidayatut tawfiq ba daga Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai Allah ya datar da mutum sannan yake samun wannan shiriyar. Da haka Alƙur'ani yana zuwa yi hidaya ta bayani da kuma isar da saƙo. Amma muminai da suka samu hidayatut tawfiq, to su kuma in ya zo da bayanin da isar da saƙon, to su suke karɓa su yi aiki da abin da yake ciki, su halatta abin da ya halatta, su kuma haramta abin da ya haramta. To wannan shine ma'anar wa hudan wa bushra lil mu'minin. Alqur'ani shiriya ne da kuma bishara ga muminai. Idan aka ce bishara a Larabci, shine a faɗa ma mutum wani abu wanda zai faranta mai rai a lokacin da bai ji abin daga wurin wani ba. Jin labarin a lokacin farko kuma ya zama labarin na farin ciki ne, to wannan shi ake ce ma bishara a Larabci. Da haka idan an zo maka da abu an faɗa maka na farin ciki, in wani ya riga, to wannan ba sunan shi bishara ba, sai dai ya zama labari kaman kowane labari. Amma farkon wanda zai fara zuwa da labarin shine wanda ya zo da bishara. To amma wani lokaci ana iya yin amfani da lafazin bishara a Larabci ga abin da yake ba na farin ciki ba, kamar yadda Allah ya ce wa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da me? Da azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan bishara ce aka ce ayi, amma ba da abin da zai faranta rai ba. Amma a asali in aka ce bishara, ana nufin abin da za a zo a baka labari wanda idan ka ji za ka ji farin ciki, zuciyarka za ta yi ji daɗi da jin wannan labarin a karon farko da labarin ya zo maka. Wannan shine bishara. To an kira Alƙur'ani a nan cewa wa bushra lil mu'minin, albishir ne ga muminai. Saboda me? Saboda a cikin Alƙur'ani ne Allah ya ma muminai bayanin irin kyakkyawar makomar da Allah ya tattalar musu. Nan ne farkon inda suka ji wannan bayanin. Da haka Alƙur'anin sai zama bishara ne gare su. Shi yasa da yawa za mu ji a Ƙur'ani Allah yana cewa wa bashiril mu'minin ko wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Kayi bishara ga masu imani ko kayi bishara ga waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, cewa wannan sakamakon aiki na ƙwarai ɗin shine akwai wata aljanna ta musamman wadda Allah ya tattala, wadda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinta ranar alƙiyama, wadda ita ce sakamakonsu. Duka wannan bishara ne da Alƙur'ani yake yi ma muminai a cikin shi dangane da irin makomar da Allah ya tattala musu ranar alƙiyama. Da haka duk wata ni'ima da za mu ji labari da duk wani alkhairai da za mu ji Allah yana yi mana bayanin za a samu a lahira, to wannan yana daga cikin nau'o'i na bishara na Alƙur'ani da yake yi ga muminai. Da haka Alƙur'ani bishara ne shi ga muminai. Da haka a nan Alƙur'ani ya zama shiriya. An faɗa mana Alƙur'ani abu biyu ne, akwai shiriya, akwai kuma bishara. Shiriya shine hukunce-hukuncen da Allah ya wajabta akan bayi. Idan sun bi waɗannan hanyoyin, sun bi abin da Allah ya ce, sun bar abin da Allah ya ce a bari, to wannan takalif ɗin su ne shiriya ga muminai.
Sun sami shiriya wadda za ta kai su zuwa ga rahamar Allah. Sannan abu na biyu, an yi musu bayanin abin da za su samu idan sun bi shiriyar. An ce idan kun bi wannan shiriyar, in kun je lahira ga abin da Allah zai muku. Tun daga duniya ma ga irin sakamakon da Allah zai rinka baku. To wannan a ɓangare ɗaya shi kuma bishara ne. Daga Alƙur'ani shiriya ne da bishara. Ko a faɗa maka ga abin da ake so ka yi ko ka bari, to wannan shiriya ne. Ko kuma a faɗa maka in ka yi kaza ɗin nan ko ka bar kaza, idan an je lahira ga abin da za a baka, shi kuma wannan bishara ne. Da haka Alƙur'ani hudan wa bushra ne lil mu'minin, shiriya ne da kuma bishara, amma ga muminai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da yake da alaƙa da wannan ayar. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da magana a aya ta gaba da abin da shi ma har ila yau dai yana da dangantaka da ƙarashin bayani dangane da wannan ayar da ta gabata. Allah ce man kana aduwwan lillah.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am, har ila yau dai Allah ya sake dawowa bayan an yi bayani akan abin da suke faɗa na cewa mala'ika Jibril abokin adawarsu ne, kuma an yi bayanin cewa bai kamata su yi adawa da mala'ika Jibril ba. Me yasa? Saboda shi ne ya zo da wannan Alƙur'anin wanda yake ɗauke da shiriya, yake ɗauke da bishara ga muminai. Ina in dai ku muminai ne, to ya kamata ku so mala'ika Jibril ne, saboda ya zo ma mala'iku da bishara, ya zo mai muminai da bishara, kuma ya zo ma muminai da shiriya. Da haka in dai kuna da imani, to ƙaunar mala'ika Jibril ya kamata ku yi, ba adawa da ƙiyayya gare shi ba. Da haka sai Allah ya biyo baya da hukuncin wanda yake adawa da mala'ika Jibril. Tunda an faɗi masu adawar, kuma an faɗi dalilin da zai sa a so shi, bai yi wani abu da ya cancanta a ƙi shi ba. To idan mutum ya ƙi shi, menene hukuncin shi? Sai Allah ya faɗi hukuncin a wannan ayar. Man kana aduwwan lillah. Allah ya ce duk wanda ya zama abokin adawar Allah, wa mala'ikatihi, ya zama abokin adawa ga mala'ikun Allah, wa rusulihi, kuma ya zama abokin adawa ga manzannin Allah, wa Jibril, kuma ya zama abokin adawa ga mala'ika Jibril, wa Mikal, kuma ya zama abokin adawa ga mala'ika Mika'il. Fa inna Allah aduwwun lil kafirin, to ya sani lallai Allah abokin adawar kafirai ne. Allah abokin adawa ne na kafirai. Kenan idan mutum yana adawa da mala'ika Jibril, to yana adawa da duka wa'annan da aka lissafa. Idan yana adawa da ɗaya daga cikin waɗannan da aka lissafa, to adawar shi dole ta shafi duka wa'annan gaba ɗaya. Idan ya yi adawa da mala'ika Jibril, saboda mala'ika Jibril ya zo ga wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wa ya fi cancanta ya yi adawa da shi? Ya fi cancanta ya yi adawa da Allah, saboda Allah ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah, da umarnin Allah yake yi. Da haka idan da umarnin Allah ne, to ai ba shi ya kamata ka ji haushi ba, ya kamata ka yi adawa ne ga wanda ya bashi umarni. Shi ɗan saƙo ne kawai, yana zartar da abin da aka umarce shi. Da haka duk wanda ya zama yana adawa da mala'ika Jibril, to yana adawa da Allah, yana adawa da mala'ikun Allah gaba ɗaya, yana adawa da manzannin Allah gaba ɗaya, sannan yana adawa da kanshi shi mala'ika Jibril ɗin, kuma yana adawa da mala'ika Mika'il. Saboda sun ce da Mika'il ne da sun karɓa, Sai aka ce to in dai mutum zai yi adawa da mala'ika Jibril, to dole zai yi adawa da mala'ika Mika'il. Ba yadda za a yi raba tsakanin mala'ika Jibril da kuma mala'ika Mika'il, ya ce yana son wannan baya son wannan, yana adawa da wannan baya adawa da wannan. In dai yana adawa da ɗaya, to dole ne ya yi adawa da ɗayan, haka kuma dole ya yi adawa da sauran mala'iku gaba ɗaya, domin waɗannan su ne mafiya darajar mala'iku, mafiya falalar mala'iku gaba ɗaya. Idan ya yi adawa da ɗaya daga cikinsu, to dukkan mala'ikun sun shiga. A nan Allah maɗaukacin sarki ya yi bayani akan, ya yi raddi akan Yahudawa a wannan ayar ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko shine wanda ya ce yana adawa da mala'ika Jibril, to bai kamata ya yi adawa da mala'ika Jibril ba, domin mala'ika Jibril mala'ika ne wanda ya zo da shiriya kuma ya zo da bishara, da haka bai cancanta a yi adawa da shi ba. Iya wannan kawai ya isa raddi ga waccan maganar da suke faɗa cewa mala'ika Jibril abokin adawarsu ne. Sai aka faɗa musu ga abin da ya zo da shi. Idan kun ce mala'ika Mika'il da shi ne, saboda shi ne yake zuwa da ruwan sama, shi ne yake zuwa da rahama, da shi ne da kun karɓa. To wanda ya zo da shiriya da bishara ya fi ko wanda ya zo da ruwan sama da tsirar da tsirrai, wanne ya fi a ciki? Na'am, wanda ya zo da shiriya, ya zo da shiriya, ya zo da bishara, ya fi wanda ya zo da ruwan sama ya zo da tsirar da tsirrai. To in dai saboda wancan kuke son mala'ika Jibril, to ai kuke son mala'ika Mika'il, to mala'ika Jibril ya fi cancanta ku so, shi ya fi cancanta ku ƙaunata, domin ya zo da hudan wa bushra lil mu'mini. Wannan fuska ta farko na raddi da aka yi musu kenan. Fuska ta biyu, cewa da aka yi duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril, to yana adawa da shi ne saboda ya zo da wahayi. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. An faɗi dalilin, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Kace duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril, to shine ya saukar da Alƙur'ani a zuciyarka. Kina yana adawa da shi ne saboda ya saukar da Alƙur'ani, ba don wani abu ba. Sai aka faɗi cewa suna adawa da shi ne saboda hassada da ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wai don saboda wa'yancan dalilan da suke kawowa ba. To wanda ko zai yi adawa da wani saboda hassada da ƙiyayya, to wannan adawar adawa ce wadda ta saba ma Allah, adawa ce wadda ta ci karo da karantarwa addini. Babu ita a Attaura, babu ita a Injila, ballantana a Ƙur'ani. Da haka wannan shi ma raddi ne gare su, saboda an faɗi sababin adawar tasu sababi ne wanda yake na banza, wanda ba shi da asasi a addini. Da haka suna adawa ne ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Wayannan fuskokin guda biyu dukkansu suna mai da martani akan wannan kalmar da suka faɗa na cewa mala'ika Jibril abokin adawarsu ne. Da haka bayan an faɗi haka, sai aka biyo baya da hukuncin yin haka ɗin. Sai Allah ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Lallai Allah abokin adawar kafirai ne, Allah maƙiyin kafirai ne, baya son su. Me yasa aka ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin? Allah zai iya cewa fa innahu aduwwun lahum, a yi amfani da zamiri ko wanda duk yake adawa da Allah da mala'iku da Jibril da Mika'il, to Allah ma yana adawa da shi. Magana ta fito fili ko bata fito ba? Ta fito fili. Amma sai Allah ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, Allah yana adawa da kafirai. Sai aka faɗi kafirai saboda me? Wannan shine hukuncin da ake so a cimma a ayar. Menene hukuncin wanda yake adawa da mala'ika Jibril?
Shine hukuncin shi kafiri ne, kuma ku sani Allah ma baya son kafirai. Shi yasa sai aka kawo sunan ƙarara, aka yi musu suna, sai aka sa sunan a wurin. Ba a wadatu da zamiri kawai ba, ba ce kawai Allah yana adawa da su ba, tunda an ambace su a baya ai su ne suna adawa da Allah da mala'iku. Inda an ga dama sai a ce to Allah ma yana adawa da su, sai aka ce Allah yana adawa da kafirai. Kaman ana so a ce maka wanda yake adawa da Allah da mala'iku da manzanni da mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, wannan kafiri ne. Kuma fa inna Allah aduwwun lil kafiri, to Allah kuma yana ƙiyayya, yana ƙin kafirai, baya son su kamar yadda suke adawa da mala'ikun Allah da kuma manzannin Allah. Kenan wannan shine hukuncinsu. Duk wanda ya adawa da wanda Allah yake so, to Allah ma zai yi adawa da shi. Shine daidai da abin da ya tabbata a hadisi sahihi, hadisin Bukhari, wanda ya rawaito daga Abu Huraira, Allah yadda da shi, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." A wani lafazin faqad abaraztuhu, faqad azantuhu bil mubaraza. Duk wanda ya cutar da wanda yake masoyina, Allah ya ce to ina shelanta mai yaƙi. Ya ɗauko yaƙi tsakanin shi da Allah. To shi yasa a nan sai Allah ya lissafa wa'annan gaba ɗaya, ya ce duk wanda yake ƙin su to yana ƙin Allah, Allah ma yana ƙin shi. A cikin wannan ayar an faɗi hukunci guda biyu ga duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril. Hukunci na farko cewa kafiri ne. Hukunci na biyu kuma Allah yana adawa da shi, ya zama abokin adawar Allah. Wanne ne ya fi sauƙi a cikin guda biyun nan? Na'am? Wane hukunci ya fi sauƙi a ciki? A hukunta ma mutum kafirci ko a hukunta mai adawa da Allah? Babu mai sauƙi a ciki duka. To dukansu Allah ya tara musu akan hukuncin abu ɗaya. A can sun ce mala'ika Jibril ne abokin adawarsu, sai Allah ya tattara wannan rukunin gaba ɗayansu, da Allah da mala'iku gaba ɗaya, da manzanni gaba ɗaya, da mala'ika Jibril ɗin da mala'ika Mika'il gaba ɗaya suna adawa da duk wanda ya adawa da mala'ika Jibril. Sun zama abokan adawa ga duk wanda yake ƙin mala'ika Jibril. Sannan kuma aka ce fa inna Allah aduwwun lil kafiri, aka ba su hukuncin kafirci, wanda yake nuna haɗarin al'amarin da kuma girman al'amarin da kuma nuna falalar mala'ika Jibril a cikin mala'iku da kuma darajar mala'iku umuman, cewa duk wanda ya ƙi wani daga cikin mala'iku to da Allah yake yaƙi, da Allah yake ƙiyayya, ba da kowa ba. Da haka a nan bayan Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin, sannan ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal. Da aka ce wa mala'ikatihi, mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga ciki ko ba su shiga ciki ba? Sun shiga ciki. Amma kuma aka sake bambance su, aka ce wa Jibrila wa Mikal. Haka kuma cewa da aka yi wa rusulihi, da manzannin Allah, mala'ika Jibril ya shiga ko bai shiga ba? Ya shiga, domin shi ma yana cikin manzannin Allah daga cikin mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Da haka yana cikin manzanni, sannan kuma yana cikin mala'iku. Amma kuma duk da haka aka sake ambatan shi daban, aka ce wa Jibril wa Mikal, aka ambace shi bayan an ambaci wa'annan gaba ɗaya. Wannan shine abin da malaman balaga suke kira da zikirul khas ba'da al'am.
A ambaci abu musamman, bayan an ambace shi ya shiga cikin tawaga, sai kuma a ware shi daban a ambace shi. Menene garar da yasa ake yin haka a Larabci? Ana yin haka ne saboda nuna girman abin da cewa shi na musamman ne. Kamar shi saboda shi yana da wata maziyya, yana da wata falala, to kamar shi daban ne, ba kamar shi baya cikin waɗancan. Shi yasa sai aka sake mai ambato na musamman na daban. To wannan shine sababin kiran mala'ika Jibril da Mika'il, bayan cewa suna cikin wa mala'ikatihi, sai aka ambace su daban saboda a nuna darajarsu da kuma girmansu, cewa sun fita daban a cikin mala'iku. Waɗansu malamai suka ce a'a, an ambace su ne banda waccan zikirul am ba'dal khas ɗin wanda ake yi saboda nuna falala, to kuma an ambace su ne saboda su ne wa'yancan Yahudawan suka ambata a wancan hadisin da muka karanta na sababin nuzul. Sun ce ai da Mika'il ne da mun karɓa, amma Jibril malaku shada'idi wal azab ne, mala'ikan tsanani ne da azaba, ba za mu karɓa ba. To tun da munasaba ta sa sun ambaci waɗannan mala'ikun guda biyu, shi yasa da aka ce wa mala'ikatihi sai aka sake ware su daban, aka ce wa Jibrila wa Mikal, domin zai iya yiwuwa a samu wahamin cewa wataƙila banda su ake nufi. Su ce ai mu mala'ika Jibril muka ambata, ba duka mala'iku muke nufi ba, kuma shi yana zuwa da azaba, yana zuwa da kaza, da haka ba shi muke, ba sauran mala'iku ta shafa ba. Sai Allah ya ce wa mala'ikatihi, sai aka sake ayyana musu waɗanda suka faɗa ɗin, ta yadda ba za a bar musu wata shubaha wadda za su iya fakewa da ita a ƙarƙashin wannan ba. Aka ce duk wanda ya ƙi mala'ika Jibril ɗin to kafiri ne kuma yana adawa da Allah. To haka wanda ya ƙi mala'ika Mika'il, saka wanda ya ƙi kowanne mala'ika daga cikin mala'iku gaba ɗaya, ballantana kuma waɗannan mafiya daraja ɗin daga cikin mala'iku. Yana daga cikin abin da yake nuna falalarsu da darajarsu hadisin da al'imamu Abu Dawud da Tirmidhi da Imamun Nasa'i suka rawaito daga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya tashi da daddare, in zai buɗe sallah ta ƙiyamun laili, yana yin addu'a ya ce: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatirar samawati wal ard, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi idhni, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Manzo Allah yana buɗe sallar qiyamul laili da wannan addu'ar. In ya tashi addu'ar kuma zai kira Allah ya ce: ya Allah, kai ne ubangijin mala'ika Jibril, kai ne ubangijin mala'ika Mika'il. Sannan ya yi addu'a ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala saboda nuna girmansu da kuma darajarsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tsakanin mala'ika Jibril da Mika'il da aka ambata a cikin wannan ayar ko a cikin waɗannan ayoyin, akwai isharar cewa mala'ika Jibril shine mafi falala akan mala'ika Mika'il, saboda fuskoki da yawa. Fuska ta farko, Allah ya fara gabatar da sunan mala'ika Jibril, sannan ya gabatar da sunan mala'ika Mika'il, ya ce wa Jibrila wa Mikal. Shi kuma a ƙa'idar magana ana fara gabatar da mai falala ne, sannan mabi da shi ya biyo baya. To ballantana kuma a usulubi na Alƙur'ani wanda shine ƙololuwar balaga, wanda ya nuna cewa mala'ika Jibril shine mafi falala sama da mala'ika Mika'il. Fuska ta biyu shine mala'ika Jibril yana zuwa ne da wahayi, shine ya zo da wahayin Alƙur'ani, shine yake zuwa da wahayi zuwa ga annabawa, wanda shine ilimi da shiriya ta ruhi na ɗan adam. Mala'ika Mika'il fa Shi ne yake zuwa da ruwan sama da tsirar da tsirrai, wanda shi ne abinci na gangar jikin ɗan adam. Wancan yake zuwa da abincin ruhi, wannan kuma yake zuwa da abincin gangar jiki. Wanne ya fi a ciki tsakanin abincin ruhi da abincin gangar jiki? Abincin ruhi ya fi. Daka wanda yake ɗauke da abincin ruhi yana gaba da wanda yake ɗauke da abincin gangar jiki. Sannan mala'ika Jibril, Allah ya sifanta shi a wani wuri a cikin Alƙur'ani cewa shi ne wanda ake yi maɗa'a a cikin mala'iku gaba ɗaya. Muta'in samma amin. Muta'in samma shi ne wanda ake yi maɗa'a a can a sama kenan a cikin mala'iku. Ma'ana shi ne wanda yake jagora na mala'iku. Shi ne duk abin da ya ce a yi za a yi a cikin mala'iku. Da haka ya nuna hatta duka har Mika'il ya shiga ciki. Shi kuma shi ne muta ɗin, shi ne mala'ika Jibril alaihi salam. Da haka wannan ayar ta yi ishara zuwa ga cewa mala'ika Jibril shi ne mafi daraja ko mafi falalar mala'iku gaba ɗaya. Musamman zaɓi da Allah ya yi mai, Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mala'iku. Kamar yadda manzanni daga cikin ‘yan Adam su ne mafi darajar ‘yan Adam, to haka manzanni daga cikin mala'iku su ne mafi darajar mala'iku, kuma mala'ika Jibril shi ne manzo daga cikin mala'iku zuwa ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya da shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga mala'ika Jibril. Ya ga mala'ika Jibril, domin ya tabbata manzon Allah ya ga mala'ika Jibril so biyu. Ya gan shi so biyu, gani na ido da ido a irin sifar da Allah ya halicce shi da ita. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Ya gan shi na ɗaya kuma ya sake ganin shi wani gani na daban a sifar da Allah ya halicce shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ga mala'ika Jibril walahu sittu mi'atu jana. Mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda 600. Fuffuke 600 yake da shi. Daka wannan kawai aka ce ka sifanta ya yake, to ƙwaƙwalwarka ba za ta taɓa iya suranta yadda yake ba. Ka san dai inda za a sa fuffuke guda biyu, to saura 598 ta ina za a sa su? Daka babu wanda ya isa ya san haƙiƙanin yadda halittun Allah suke, ballantana kuma ya san haƙiƙanin ya Allah yake. Da haka manzan Allah, Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzan Allah ya gan shi da fuka-fukai guda 600, ya buɗe fuffuke guda biyu. A wata riwayar hadisin qad saddal ufuq, ya rufe sama gaba ɗaya, ba a iya ganin sama da fuffuke guda biyu. Duka sararin samaniya gaba ɗaya ya lulluɓe shi. To wannan shine sifar mala'ika Jibril alaihi salam. Sannan hadisi ya zo har ila yau wanda al'imamu Ibn Hibban da Imamu Ahmad a cikin Musnad suka rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ila yau yana cewa ya ga mala'ika Jibril. Manzan Allah ya ce na gan shi walahu sittu mi'atu jana, yana da fuka-fukai guda 600. Yantashiru min rishihi tahawilu durri wal yaqut. Yace fuka-fukan shi wasu ƙwayoyi, wasu ɗigo kamar irin ɗigon ruwa yana ɗuɗɗugowa daga jiki, kala-kala daban-daban, kaloli ne zaka gani daban-daban suna ɗiga. Yace kamar addur wal yaqut, kamar addur da yaquta, haka zaka ga abin suna ɗiɗɗiga suna zuba daga jikin fuka-fukan mala'ika Jibril, saboda tsabar kyau da adon da yake da shi a jikin fuka-fukan shi. Shi yasa a wurin Allah ya sifanta shi da cewa zu mirratin Fastawa. Mala'ika Jibril yana da tsananin kyau na halitta. Daka mala'iku halitta ne masu kyau na gaske. Shi yasa lokacin da aka zo ana ba da labari a ƙissar mutanen Annabi Yusuf alaihi salam, da suka ga Annabi Yusuf da irin kyan da Allah ya yi ma Annabi Yusuf, falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna, suka rinka yayyanka hannayensu ba su sani ba saboda kyan da suka gani na Annabi Yusuf. Sai suka ce me? Qulna hasha lillahi ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya tabbatar da su akan haka, ba a yi raddi a kai ba. Nuni suka yi ashe akan cewa mala'ika babu mai kyau irin mala'ika. Ana wannan can ya wuce mutum, ya wuce ɗan adam. Wannan ba wani ba ne face a ce mala'ika ne kawai. Kenan mala'iku halittu ne masu kyau. Shi yasa manzo Allah ya sifanta shi da wannan sifar. Kallon shi kawai da abin da zaka gani a jikin shi da hasken da zaka rinka gani, kamar yana ɗiga, kamar ruwa na ɗiga. Manzo Allah ya ce kamar addurri wal yaqut. Kuma tahawil ne. Abin da ake ce ma tahawil shine kaloli daban-daban, launuka iri-iri, ba kala ɗaya ba, ba launi guda ɗaya ba. Haka za ka rinka gani a jikin shi. Da haka wannan sifa ce daga cikin sifofi na mala'ika Jibril. Shi yasa galibi manzan Allah yana ganin shi, yana zuwar ma manzan Allah ne a surar ɗan adam, a surar mutum. Saboda me? Saboda manzan Allah ya iya jura mu'amala da shi, da sauraren shi, da maganar shi, in ba wahayi aka zo yi ba, in ba wahayi na ƙur'ani ba. Manzo Allah yana ganin shi a surar ɗan adam. A hadisin can da hadisin Umar Ibn al-Khattab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Shi yasa a hadisin ma suka sifanta shi da kyau da tsafta. Iz tala alaina rajul shadidu bayadu thiyab, shadidu sawadu sha'r, sannan la yura alaihi atharu safar. Zaka ga kayan shi ya zo farare tas, ba datti ko kaɗan a jiki. Mala'ika baya ɗaukan datti. Sannan kuma wala yura alaihi atharu safar, babu wata alama da yake nuna matafiyi ne, ba ƙura, ba komai a jikin shi. Sannan shadidu sawadu sha'ar, gashin shi baƙi wulik, ba ko alamar datti ko ƙura a jiki. Haka ya zo suka gan shi ido da ido. Wala ya arifuhu minna ahad. Yasa da ya gama abin da zai ya tashi ya tafi, manzo Allah ya ce, shin atadruna man sa'il, kun san waye wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. A wata riwayar hadisin manzo Allah ya ce ruddu alayya rajul. Yana tashi ya tafi, manzo Allah ya ce ku kira min shi a dawo da shi. Ana dubawa duk inda za a duba gaba ɗaya aka ne an neme shi an rasa, ba a gan shi ba. Manzo Allah ya ce fa innahu Jibril, mala'ika Jibril ne, atakum yuallimukum dinakum, ya zo ne ya karantar da ku addini. Ya zo ya karantar da ku addini. Makarantar da duk duniya babu irin ta kenan. A ce manzan Allah yana karantarwa, mala'ika Jibril ma yana zuwa yana karantarwa. Akwai makarantar da za a iya samu irin wannan? Babu makaranta irin wannan. Kuma shi yasa babu ɗalibi irin wannan ɗaliban wanda za su yi makarantar da manzan Allah da kanshi shine malami, mala'ika Jibril zai zo da kanshi shi ma ya karantar. To babu ɗalibai a duniya irin waɗannan ɗaliban. Shi yasa abin da suka fahimta na addini shine addini, abin da ba su fahimce shi a addini ba to ba addini ba ne. Saboda su ne ƙololuwar makaranta, su ne ƙololuwar ɗalibai a bayan ƙasa. Da haka a nan Allah maɗaukacin sarki ya nuna mana matsayi da daraja irin ta mala'ika Jibril alaihi salam da kuma irin ƙimar da yake da shi a wurin Allah.
To duk wanda ya yi adawa da shi, to yana adawa da Allah, yana adawa da mala'ikun Allah gaba ɗaya, yana kuma adawa da manzannin Allah gaba ɗaya. Shi yasa idan mutum a bayan ƙasa ya yi aiki na alkhairi, ya kai matakin da kuma Allah zai so shi, to haka kuma dukkan mala'iku gaba ɗaya za su so shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idan abawa Allah ya so shi a bayan ƙasa, nada Jibril, Allah zai kira mala'ika Jibril, sai ya ce ma mala'ika Jibril, inna Allah yuhibbu fulan, Allah yana son wani. Manzo Allah ya ce fa ahabbahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so shi. Allah na cewa yana son wani, nan take mala'ika Jibril zai so wannan bawan, sannan ya shelanta a cikin mala'iku gaba ɗaya a sama, inna Allah yuhibbu fulan fa ahibbuhu, Allah na son wani, da haka kowa ya so shi. Da haka mala'iku gaba ɗaya za su so wannan bawan, saboda Allah yana son shi, mala'ika Jibril yana son shi, to dukkan mala'ikun Allah za su so shi. Sai manzan Allah ya ce fayulqa lahu alqabulu fil ard, sai Allah ya jeho karɓuwar shi da san shi a cikin mutane a bayan ƙasa. Sai mutane su so shi, duk wani bawan Allah na ƙwarai sai ya so shi, sai ya ƙaunace shi, sawa'un yana da rai ko kuma bayan ran shi, ya zama Allah ya sa ƙaunar shi a cikin zukatan mutane. To wannan duka yana daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan ayar. Duk wanda Allah yake so, to waɗannan da aka lissafa a ayar dukansu za su so shi. Duk wanda Allah yake ƙi, to waɗannan da aka lissafa gaba ɗaya za su ƙi shi. Duk wanda ya faɗa cikin wanda Allah baya so, mala'ikun Allah ba sa son shi, manzannin Allah ba sa son shi, to wannan ya yi gama asara duniya da lahira. Shi yasa duk wani aiki wanda ka ji an ce Allah baya son mai kaza, ko mala'ikun Allah ba sa son wanda yake yin kaza, ko mala'iku suna la'antar wanda yake aikata kaza, to ka nisanci wannan aikin. Don mala'iku ba za su la'ance ka ba sai idan sun ƙi ka. Idan suka ƙi ka kuma, Allah da manzannin Allah gaba ɗaya za su ƙi ka. Bayan da za a yi mala'iku su la'ance ka, sai ka yi abin da ya cancanci la'anta a wurin Allah. Don kai cancanci la'anta a wurin Allah kuma, duk wani bawan Allah na ƙwarai zai la'ance ka. Da haka mutum ya guji aikata duk wani aiki wanda ya san idan ya aikata, Allah maɗaukacin sarki zai yi fushi da shi, masoya Allah kuma na ƙwarai za su yi fushi da shi. Sannan duk inda ka ga bawan Allah na ƙwarai yana aikata, yana bin dokokin Allah, to kai ƙoƙari ka sa ma zuciyarka san shi da ƙaunar shi, domin ka shiga cikin wannan jerin na waɗanda suke ƙaunar wanda Allah yake so. Ka yi ƙoƙari ka ƙaunaci duk wanda kake kyautata zaton Allah yana son shi. Kada ka yadda zuciyarka ta ƙi wanda Allah yake so, domin yanzu ka yi fito na fito da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a wannan hadisin, alhadisul qudusi, Allah ya faɗa mana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya cutar da masoyin Allah, to Allah yana shelanta mai sanarwar yaƙi da Allah, ya shirya zai yi yaƙi da Allah. Akwai wanda yake iya yaƙi da Allah? Ba wanda zai iya yaƙi da Allah. A jikinka karan kanka sai Allah ya yaƙe ka, kai da kanka sai Allah ya sa ka yaƙi kanka da kanka, ka halakar da kanka da kanka ba tare da ka sani ba. Da haka ba a iya yin yaƙi da Allah. Ana ƙulla yarjejeniya ne ta zaman lafiya da Allah. Ita kuma yarjejeniyar zaman lafiya da Allah shine ka bi dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi, a yi, abin da Allah ya ce a bari, a bari. To wannan shine ka ƙulla alƙawari da Allah subhanahu wata'ala, za ka zauna lafiya, ba za ka yi yaƙi da Allah ba, ba.
Ba za ka yi yaƙi da waɗanda suke masoya Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa ba. To idan mutum ya yi haka, sai ya zauna lafiya. Da haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril, to yana adawa da mala'ika Mika'il, kuma abin da suke faɗa kenan ƙarya suke yi, ba gaskiya suke faɗa ba. Mana inda a ce da gaske suna son mala'ika Mika'il, da sun so mala'ika Jibril. Tunda suka ƙi mala'ika Jibril, to ƙarya suke yi, mala'ika Mika'il ɗin ma ba sa son shi, domin da shi ne kuma ya zo da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me za su ce? Za su ce ba za mu yadda da kai ba, domin duk annabawan Allah mala'ika Jibril ne yake zuwan musu da wahayi. Ta ya kai za ka zo da wani mala'ikan daban ka ce ya zo maka da wahayi? Ba za su karɓi wannan gaskiyar ba ta nan ma. Shi yasa idan mutum ya kafirce, ya butulce, kafirci na girman kai da hassada, ba ka da wata hanya da za ka iya yi ka gamsar da shi. Duk wanda ya zama kafircin shi girman kai ne da hassada, to duk abin da za ka kawo mai na dalili ba za ka iya gamsar da shi ba. Tun da muka fara a nan, Allah dalilai yake kawo mana. Kowace hujja suka kawo guda ɗaya, sai Allah ya rushe ta da hanyar da ba za su iya samun wata kafa ko guda ɗaya da za su iya motsawa a wannan hujjar ba. Amma kuma duk da haka sun ƙi gamsuwa, suna nan akan abin da suke kai na kafirci. Saboda me? Saboda hassada da kuma ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa a can ya ce an yakfuru bima anzalallahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha. Saboda Allah ya zaɓi falalar shi ga wanda ya ga dama, ya saukar da ita, kawai suke hassada da ƙiyayya gare shi. Ba wani abu ba ne kawai ya sa su wannan kafircin. Da haka aka faɗa mana sababin, da haka yake sake maimaita mana hujjojinsu da dalilansu ana rushewa. Saboda me? Saboda kada mu yi koyi da irinsu. Ba wai dan wannan hujjojin zai sa su su canza ba ne. In dai akwai wannan ciwon na hassada, to ba za su sauka daga wannan abin da suke kai ba. Da haka Allah yake kawo mana domin mu ɗauki darasi a kai, mu kauce ma irin waɗannan matsalolin da su suka faɗa a kai, saboda kada mu faɗa cikin irin fushin Allah da suka faɗa ciki. Muna fata Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah maɗaukacin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.